Kai ka tuna lokacin da Dr. Ahmad ya zo ya fara tafsiri yana cewa za ku ga yadda za mu yi a lokacin zaɓen nan, za ku ga yadda za a yi, babu sauran azzalimi, kai azzalimi, kai kaza. Ita wannan cika baki. Ana zuwa kuma aka yi zaluncin shi kenan, kuma da aka zo aka ɗauke shi aka kai shi Abuja, aka kai shi aka aje shi ɗaki air condition, aka ɗan kawo abin da aka bashi aka bashi, da ya dawo sai ya zo yana cewa wai wane ma ya yi ridda saboda ya kalubalanci zaɓen da aka yi cewa bai yadda ba, na haka hukuncin shi a kama shi a kashe shi. Nace ka ji wawa, ina maganganun da kake da ku shikenan. To irin waɗannan matasan wawaye irinsu ne za su riƙe da'awa ta Ahlus sunna? A irinsu ne za su riƙe da'awa ta Ahlus sunna. Na haka da'awa Ahlus sunna jama'a ba ta buƙatar sakarai, ba ta buƙatar wawa. Na gaya muku wani sakare nan da 'yan sanda suka kama ya suka je da suka ɗan kwakwaɗi kafar shi kawai shikenan sai ya ce a shi ya ma daina wa'azi. Ya rubuta undertake, ya ce in ya fito shi gwanjo zai je ci gaba da sayarwa, ba ruwan shi, dama yana sai da huluna, yanzu zai hada da gwanjo yana sayarwa. Kuma sai ga sakare ya fito ya yi rawani wa ya zauna hadda alkyabba wai zai tafsiri. To ka faɗi me? Ka je ka rubuta undertake, yarjejeniyar ba ma za ka sake wa'azi ba? Irin waɗannan su ne suke wakiltar da'awa ta Ahlus sunna? Sannan dubi su Ibrahim Zakzaky, daga 1970s zuwa 80s su ne suke ɗibo matasan arewacin ƙasar nan da kudancin ƙasar nan, ana taruwa ana cewa Islam only, musulunci kawai za a yi, gwagwarmaya za a yi. Shikenan yanzu gashi nan sun yi kwana sun koma gaba ɗaya ina ma'ana gwagwarmaya yanzu ta tike akan sahabbai. Irin waɗannan su ne suke wakiltar du'at, du'atul islah, waɗanda suke ƙoƙarin gwagwarmaya da gyara. Waɗannan yanzu su ne ake sa rai za su iya kai musulunci ga gaci? Yo, dan girman Allah, idan aka dubi irin waɗannan sakarkaru, me yasa duk wanda ya taso ba za a yi tunanin cewa talauci ba ne, kuma an ɗauki kuɗi an bashi za a iya maganin shi? Tunda an ga wasu sun taso da hamasa irin wannan ko fiye da haka, daga ƙarshe kuma an yi crushing nasu a 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Wani ma wawa ne kawai in aka zo aka kara mishi microphone ya magana aka sa shi a rediyo, daga nan shi kenan. Saboda haka babu sabat, babu tabbata akan abin da ake akai, babu jajircewa. Ku dubi Aisha, duk wannan zafin da aka haɗa mata fa tana nan ta kafe akan don ta san ita mai gaskiya ce. Ka saurari jawabinta na yau, bari ka ji abin da take cewa. Qalat Aisha ta ce summa tahawwalt, al'amari ya al'amari sai na juya bayana kawai gare su. Fattaja'tu ala firashi, ne kwanciyata akan shimfiɗata. Kun fahimta jama'a? Bayan an gama tattaunawa ga Annabi, ga Abubakar, ga Ummu Ruman uwarta, ta gama faɗa musu iya abin da za ta faɗi gaba ɗaya, ta ɗaure aya ko ta ce kawai shikenan, sai ta juya sai ta kwanciyarta ta haɗa fuskarta da bango. Qalat wa ana hina idhin a'lamu anni bari'atun wa anna Allah mubri'uni bi bara'ati. Aisha ta ce a wannan lokaci ina sane da cewa ni barrantacciya ce, ni kubutacciya ce, ni wankakkiya ce, ni mai tsarki ce, kuma na